Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba yi da ku kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai boyo da mu duka ba. A waye gari maluma kan ce muna addu'a takobi ne na mumini, harin rayuwa kana bukatansa, haka ma in kakon babu kana bukatan addu'a. Kan haka za mu shiga zauren Allah kamar yadda muka saba yi tare da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Wajibi ne mu yi ma Allah godiya, domin kuwa mun ga cewa ya rufa muna asiri. Muna fata ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne gare su. Ba su yi sauri ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Masu lafiya cikinmu Allah ya kara muna lafiya, marasa lafiya kuma cikinmu Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Ya Allah, mun roke ka, a cikin gidajenmu, dakunanmu, farfajiyan gida, unguwa, kasa baki ɗaya, cikin dangi, abokan zama, dukkan dangi, kasa baki ɗaya, inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Inda akwai rashin lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, mun yi tawassuli da Annabi Muhammad daidai wannan lokaci, dukkan waɗanda ke kallon mu, kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbatar muna da alhairi. Abinda muke nema a gunka, Allah ka yi muna. Abinda muke tsoro kuma, Allah ka kiyaye mu da shi. 'Yan waye muna ƙasar waje sun fita nema ne, ba inda ya fi gida. Allah ka biya bukatunsu, Allah ka sa sun dace, Allah ka tabbatar da alheri cikin rayuwansu. Mu ma da ke gida, Allah ka yi muna haka. Waɗanda ba su da sana'a, Allah ka yi musu dalili. Tsofaffinmu da muke tare da su, Allah ka sa mu raka da juna nisa. Addu'a da suke muna kowane lokaci, Allah ka karɓi addu'ansu kun faye kono. Allah kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Allah, mun tabbatar da dukkan alheri da kai muna, muna maka godiya. A waye gari ka kiyaye muka kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, ciwo, dukkan kiyayewa. Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'aninka mai girma. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah kai ma kowa dalilin gidan kansa. In ma mutum da kansa bai samu ba, in diya sun samu, ya samu. Allah kai da diyan kowa albarka. Daidai wannan lokaci, Allah mu yi tawassuli da Annabi Muhammad. Allah kai ne Allah, Allah ka tabbatar mana da alheri. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke. Dama addu'a na mutum biyu ne da kuka taya mu cewa amin amin. Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In an dawo cikin gida, yau abin Malama Hafsa ne da mijinta Alhaji Papa Angola. Za mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, ya annabin Allah, ka yi mana wasiya." Ya ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma cewa, "Ka yi mana wasiya." Ya ce, "Kar ka yi fushi." Da haka masu iya magana suna cewa, al-ghadabu miftahu kulli shar. Ai shi fushi mabuɗi ne na dukkan sharri. Ya kai ɗan uwa, ka zamanto ba mai fushi ba, sai kasance cikin rahama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da muka saba cewa a iya ji, a iya faɗi. Ko me ka ji nan, in za ka je ka faɗi da wani, ka faɗi shi yanda muka yi zancen. Na gayyato 'yar'uwata, malamata, kuma mai sunan matana ne, Malama Hafsa Mai Nasara. Allah ya kara mana nasara. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kowane Hafsa mai kwanciyar hankali ne kuma mai tsafta ne. Allah ya kara muku haka.
Amin, amin.
Malama, yau mun gayyato ki ne saboda mu duba wani maudu'in da wa'yansu ba su dokan shi wani damuwa, sai dai ya tarar da su. To Allah ya kiyaye mu da haka.
Amin.
Shine mai daukakiya, daukakiya. A waye gari baka ci baka sha ba, baka yi ba a ce kai ne wanda ka yi, baka sata ba a ce kai ka sata, baka faɗi ba a ce kai ka faɗi. A waye gari ya kai mutane da yawa sarka, ya kai wasu kuma kiyama. Jiya jiya nan akwai wani samari da na ga an nuna shi kan talabishin, ya ce ya yi shekara 6 yana gidan sarka. Dalilin shi ya shiga sarka shine an dora mishi cewa ya yi kwana da yarinyar da yake bata kai shekara 12 ba.
Ya subhanallah.
Aka sa shi sarka shekara 20, aka shiga cikin magana shekara na cikon 7, aka gane cewa maganan nan ba haka ba ne. Sa'an nan yanzu aka fidda shi. Wannan ma sunan shi daukakiya.
Insha Allah.
Yau matan aure da yawa suna zaune ɗakin aurensu, ba kyautata musu zato, ba ce wasu ba su yi ba, amma bai yiwa a gamu a lalace. Sai ka ga ana yi da wasu daukakiya kan abin da ba a san su da shi ba. Yau duniya da muke ciki, kusan mu ce mutane suna Allah Allah ne su ji bacin 'yan wayensu, ko bakin ciki ya zo ga wane, suna nuna farin cikinsu. Wai Allah shi a ganin daman shi yake yin abin da ya so.
Insha Allah.
Kan haka, Hajiya, mun ce daukakiya, me ke ma za ki kara mana kan zance da yake ya danganci daukakiya?
Ina godiya ƙwarai, Chairman. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi sadiqi wa madaha ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul wa'dil amin, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. 'Yan uwa musulmai, ne muku gaisuwa ta musulunci da cewa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ƙwarai, Chairman, ko kwance Alhaji Papa Angola, game da wanga tambaya da kai mana, koko wanga topicin da ka ɗauko game da ɗaukakiya. Hanyar ɗaukakiya dai, walillahi alhamdu, yana da yawa game da ɗaukakiya. Kamar inda ka ce, wasu wurin aure, wasu ba su yi sata ba, wasu ba su ce ba, wasu kaza wa kaza. Dukka abin da ke kawo shi duka duka, she mu kunsa duka ko mu ɗauki duka mu ba munafunci da kiyayya da hasada. Shi ke kawo wa'yanga ababa duka.
Domin munafunci da hasada da kiyayya ba abin da bai yi. In mun ka duba cikin munafunci, game da munafunci kuma, yanda Ubangiji ya nuna muna cikin Alkur'ani, ya ce muna: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Ya ce kaga munafukai lalle cewa suna ƙasa ƙasa ne cikin wuta, ba bisa ma suke ba. Ina jin suna ƙasa ne, domin wanda duk ya zo ya yi ɗaukakiya game da yariyan gama da kai maganinta cewa ko bawan Allah ga da aka mai ɗaukakiya, aka aza mai magana cewa ya me ya ɗauki wata yariya ya shekara kamar 12 kan abin da bai yi ba aka aza mai. Duka yana cikin hasada da ƙiyayya shi ke kawo wanga. Wani na nan yana Allah Allah caman ya ji ga aibin mutum, yana Allah Allah ya ji ga aibin da mutum ya yi, ko tana Allah Allah ta ji ga laifin da mutum ya yi, saboda ba komi ba, saboda ƙiyayya. Kan wa'annan yana kawo a ɗora ma mutum abin da bai yi ba. Kai ko zaman gida na zamantakewa ko zaman anguwa na zamantakewa da ake yi, ana Allah Allah a ji an ce kamar wane, in dai an ce yana da tabi'a mai kyau ko wance tabi'anta mai kyau, ana Allah Allah a ji an ce kamar ga aibinta. To da an ji kaɗan ne sai a ɗauki a laulaye a ɗora ya yawa, shi a ɗauki a ɗora ma mutum a cewa shi ne. Nan da nan waɗanda kuma da yake ba su da batun a yi menene bincike a ga me ke kawo waɗannan ababa, sai kaga an ɗauki an aza ana talla da shi, ana yawo da shi domin a ɓata ma mutum suna ko a ɓata ma mutane suna, kuma a yadda cewa abin nan mai shi yayi ne. To irin wannan yana kawo ma har fitar rai yana zuwa, kamar yadda dai kai magana, domin mai shi yana iya ɗauki mai temperature shi na hawa saboda ɓacin rai, yana iya yana zaune yana tunanin shin abin ga kuwa haka ne, kuma a yadda kan haka nan ne, ba abin da mai shi yayi ba ne, amma an yadda cewa tabbas abin nan mai shi yayi. Yasa Alkur'ani ya nuna mana cewa wai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In mutum ya zo muku da wani magana na munafunci da yake ba gaskiya ciki, wai a binciki abin, a je a yi shishigi, a leka, a je a bincika. In an ka bincika za a gane gaskiyan abin, sa'annan a ajiye komi mazauninsa. Amma me ba za a yi ba, da an ji haka sai a yadda bisa kan abin haka nan ne, an yi ne ko me shi ya yi ne, me shi ta yi ne. Cama abin da ke da ban tausayi ma, wani ma bai san gidan wani ba, ba ta san gidan wani ba, amma da ta ji magana ko ya ji magana, yanzu sai a ɗauki faifai a ɗibiya kan faranti ana talla. Eh, ita ta yi, eh, shi ya yi, eh, eh, haka nan ne. Shi kaga me shi yana cikin unguwa ko yana cikin gari, shi ya takura domin me an mai da shi mugu. Sai daga baya in an zo an bincika abin, shi a zo a samu ba haka nan ba ne. Kaga lokacin ka riga ka cuci mai shi, kin riga kin cuci mai shi. Kamar yadda bawan Allah ga kai magana, shekara 7 dai, kaga an ɓata mai komai shi, komai shi ya lalace. Domin ma in ba ya hankali ba ma, kila matan shi ma ta ce ba ta iya zama da shi. Domin me? An ɗibiya mai wani maganan da ya fi ƙarfin shi. Matan kuma ba mai hankali ba ne, ba ta yi tunani ba, ta ce eh, ashe zaman da nake da miji nan ba zaman gaskiya. Shi sa ga abin da ya je ya shiga ciki, shi ta ma ta wannan fanni shi kaga aure ya mutu. Auren nan kuma da ya mutu, wa ya kashe wannan aure? Wanda ya ja gaba ya yarda cewa lalle abin nan haka an kai. To wannan la shakka mai shi ya shirya yana da abin da zai je riske shi wurin Ubangiji. Ko ko a nan ma duniya ma Ubangiji ba zai ƙyale mutum ba, sai me? Sai ya gwada maka makarinka, ko kuwa sai ya gaya gwada maka matuƙar rayuwar da za ka yi. Sai Ubangiji ya nuna maka cewa lalle ka sa mu mutum dauɗa, lalle kin sa mu mutum dauɗa. Wannan kuma muka duba caman zamanin mu ga abin da ke tafiya kenan. Ba mu da tunanin kirki ga junanmu, ba mu da la'akarin kirki ga junanmu. Shi sa ko me aka ce shi ka ji a ya yi shi ko kuwa ta yi shi, shi mai shi ya ɗauki ya ɗibiya bisa kanshi. To kaga wanga abu bai kawo muna alheri. Da yawa ya kashe aure, da yawa ya kashe auren maza, da yawa ya kashe auren mace da mijinta da 'ya'yanta, tana son mijinta, yana son matan shi, aure ya mutu. Da yawa ya bari ana wurin aiki mutum aikin shi ya ɓata, inda yake samun abin da zai rufa ma kanshi asiri. Kaga kila akwai uwa, akwai uba, akwai kanni, kila nauyin nan duka yana bisa kanshi. Saboda sharri da aka riga aka ɗibiya mai na ɗaukakiya, ya bari aikin shi duka ya lalace, Ya bari umman shi yanzu ta zama abin ban tausayi, ya zama 'ya'yan shi sun zama abin ban tausayi, ya bari 'yan uwa kannin shi sun zama abin ban tausayi. Lahumma ma cikin gidansu in abu ya tashi, family shine ke kan gaba. Amma me? Saboda sharri da ɗaukakkiyar da aka ɗora mai, ya bari komin shi ya lalace, an ɓata mai aikin shi, an ɓata mai gaban shi da bayan shi. Ita kuma kila wannan mijin nan da ta samu yana taimakawa cikin rayuwar da suke yi nan, zaman da ake yi, kuma kila ma macen nan da ya auro ta tana tausaya mai, tana taimaka mishi. Saboda sharrin mutum an yi ɗaukake, an aza mata abin da bata yi ba. Jaman akwai ababa da yawa da ke kawo a azama mutum ba haka ba ne, kuma lamari yana ɓatawa. Mu lura cewa cikin gidan aure ma ana iya a ce wance ta yi zinan gade da ake faɗi, da yawa suna yi, da yawa kuma ba haka ba ne. Ana ɗibiya musu ne, she ka ga nan da nan an zo an kashe aure, aure ya mutu. A irin zuwa da muke ake zuwa gidan aure, wayanga ta shiga, wanga ya shiga ɗaki, abu ya ɓace. Ya ce wance da ta shiga mun riga mun santa ita ne, ashe ba ita ta ɗauki ba. She kaga an aza mata cewa lalle ita ta ɗauki abin nan, she wannan ɗaukakiyan ya koma bisa kanta. She daga baya in an zo an yi bincike, she kaga an ce ba haka bane. Yanzu she ka ji ana cewa to kaga an aza mata abin nan ba haka bane, yanzu ya zamu yi? Ana ba da hankuri da cewa inda ana ɗibiya doka bisa kan wannan, kila da an rage. Menene doka? A lokacin an ɓata mai aiki, an ɓata mata aiki, zaman da ta yi watanni nawa, zaman da ya shekaru nawa, to ya kamata a biya shi bashin kuɗin da ya yi. Kamar ga bawan Allah da ya shiga shekara wurin 7 da kake maganan ga, ya kamata kafin ya fito ma a yi ƙoƙari a aje zaman da ya yi, shekarun da ya yi, a biya shi bashin aikin da yake, don an ɓata mai aiki cama.
Dokan kasa ya tabbatar da haka.
Masha Allah.
In an waye gari aka yi da mutum daukakkiya har ya shiga sarka, in ya fito kan hasken shi, lauyoyin shi za su doki mataki a compensating shi, a bashi wani alheri da yake an bata mishi lokaci. Na mutum kenan, na Allah kuma har wa yau.
Na Allah kuma na jiran bawa.
Na Allah kuma yana jiran bawa.
Yana jiran bawa don ya ja kunnen bawa, domin ya hana wannan aiki, ya hana ka ɗora ma ɗan uwanka abin da ba shi ba ne.
Malama, ina son ki koma kan ayan da kika ja mana. Shin muna aiki da wannan aka aikin nan da kika ce in na'am.
Kamar da ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Na'am.
Chairman, galibi ba aiki da shi. Inda ana aiki da wannan aya, da lamari ya zama sauƙi.
A Hausance me ayan ke faɗi mana?
A Hausance ayan na ce mana in wani ya zo maka da wani labari da yake ba kashin gaskiya ciki, kai da kanka in ka kwantar da hankali ka duba abin nan ba gaskiya ciki, ya kamata ka yi me? Ka bincika, ka je ka yi bincike abin ga da aka zo an ka ga, ba kawai za ka tashi kana aiki da abin ba.
Muna da saurin karɓa ne.
Madalla, to ya kamata tun da ka yi saurin karɓa, to ka kwantar da hankalinka. Mutum ya kwantar da hankalin shi, ya bincike abin nan, me ya zo cikin maganan nan da aka faɗi, shin hakan ne ko ba hakan ba ne, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Fatabayyanu, binciki, saboda me? An tusibu qauman bi jahalatin, saboda kar ku je ku abka ma mutane cikin jahilci, rashin sani. Ka je ka yi ma mai shi abin da bai dace ba, har a ɗora mai kan abin da ba haka nan ba ne. Fa an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za ku wayi gari ka kare kana da ka sani kan abin da ka yi, ko da kin sani ka lokacin mutum ya gamu da mutum sai kai na kasa. Saboda me? Ya ɗora mai maganan da ba haka ba, ta ɗora mata maganan da ba haka ba, kai na ƙasa, tana tafiya kanta na ƙasa. Domin da dama tamu yana zuwa ma gidajen aurenmu. Mace ta iya ta zo ta ce kamar ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, da an zo ko wani mushkila ya zo cikin zaman aurensu, in dai an ga zaman auren wani abu ya zo, sha ce o ya yi abin da ya fi haka nan wa, alhalin ba gidan kike ba, ba gidan kake ba, ba ɗakin kake ba, ba ɗakin kike ba. Sai mu yadda mu ɗauki wannan magana fa ba na ɗakin mu bane, ba na gidan ba, she mu mu ɗauki maza muna yawo saboda mu ɓata ma mijin suna. Yana iya zo kuma haka no kan macen, she mu ce oh, kai min gafara kan maganan da zan, balle a ce wai mai shi yayi karatu, she ka ji an ce wo malum mamaki na.
In wani mistake zo, malumman ma kenan, alhalin ba a shiga an bincika an me ya kawo hakan ga, sai kaga mutane mun ɗauki mun aza muna yawo. A lokacin mu kuka da kanmu, gobe mun yi da mun sani cikin maganan da muke faɗi da muke yi bisa kan shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an zo wurin magana kan shaidan zur da magana na ƙarya da ƙage da ake mu mutum kan ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani hadisi ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir thalatha. Annabi ya ce bi akbaril kaba'ir thalath, ya ce wal ashraku billah wal uququl walidain. Sa'annan shi ya ce wai me? Shi ya ce wa qawlu zur wa shahadatu zur. A lokacin Annabi hadisin na ba mu labari wa kana muttaqi'a fajalasa faraddada miraran. Me Annabi ke ba mu labari da wanga hadisi? Wa Annabi na ce mana game da wannan hadisi, ya ce wai ya ɗora wasu maganganu bisa kan abu uku. Wa ba zan ba ku labari game da ababa guda uku ba? Yana zaune shi da sahabbansa. A lokacin ya kwanta kamar hannun damansa haka kaɗan yana fira da su. Zan ba ku labari game da ababa guda uku da yake manya-manyan laifuffuka ne. Shi ce shirka, haɗa Allah da wani, tara Allah da wani. Ya ce shirka kaga babban abu ne, kowa ya san shirka mugun abu ne, ko ba ka ba chairman?
Haka ne.
Shi ce al-ishraku billah, ya ce uququl walidain, sa'annan shiga cikin laifin iyaye guda biyu, uwa da uba, ka shiga cikin laifinsu, ko uwa kawai ko uba kawai, don Qur'ani ya muna bayanin wannan, ba wannan muke faɗi ba. She ce wai me na uku? She ce wa kaulu zur, da magana na ƙarya. Ka ɗora ma magana da kan ba haka ba, ka ɗora ma mutum. She ce wa kaulu zur wa shahadatu zur, da shaida kuma na ƙarya. Lokacin Annabi da yake kwance na wa kana muttaqi'an fajalasa, shi Annabi ya tashi ya zauna, shi na cewa ala wa kaulu zur, ala wa shahadatu zur. Ku falka ku ji da magana na karya da shaida na karya. Har sahabbai suka ce kulna laitahu sakata. Muka ce kai co ina da ma Annabi ya shurum da yake ta maganan cewa da magana na karya da shaida na karya. Kaga magana she ƙara maimaita wannan magana, ashe wannan magana yana da ƙarfi ne, domin in ka ɗauki kai yadda cewa ko kika yadda cewa abin nan da aka zo aka faɗi haka nan ne, kika ɗauki kika yaɗa kika ba duniya, to ki sani kayanki na gobe ranar mashar gamuwa da Allah, ko kayanka na gamuwa ranar mashar game da Allah ba ƙaramin abu bane. An je a tsaya gaban Allah ba daidai ba. Kuma ko da nan in me ka yi ƙoƙari ka fita cikin wannan ko kin fita cikin wannan, an je an bincika an gani ba gaskiya ba ne, mai shi ya fita cikin wani yanayi, kina tafiya ko kana tafiya kai saboda kunya, wallahi Ubangiji ba zai bar wannan ba, domin shi ya yi magana ya ce mu yi ƙoƙari mu nisanci irin wa'annan. Wai me inna ba'da zanni ismun, in ji Alkur'ani ya ce muna wai shashin zato wani babban laifi ne. Mu guji zato, domin zato nan babban zunubi ne. Kin ma mai shi mugun zato, kai ma mai shi mugun zato, har ya zo ya kai ga ya shiga wani hali ko ta shiga wani hali da ya zame mata damuwa, ya zame mishi fitina, yanzu komin shi ya lalace. To yanzu ya mutum zai yi da wannan maganan da aka yi, ko yayin mai shin za ta yi da abin nan da aka ɗora mata? Jaman da na ce yana kashe aure, yana kashe aure ne, domin an yadda cewa abin da ya faɗi nan ko abin da ta faɗi nan ko abin da aka faɗi nan, ai unguwarsu guda, tun da su suka faɗi maganan nan tabbas haka nan ne, shi yasa mun yadda. To me shi ta ce na yi bari da Allah, wallahi Allah kuma ba zai bari ba. In shi kuma namijin ne ya ce na yi bari da Allah, domin bai da ƙarfin abin da mai abin da zai cire shi cikin wannan ababa, ba ta da ƙarfin abin da zai cire ta wannan ababa, she a sallama lamarin a yi min a bar ma Allah. Aka bar ma Allah, Allah kuma ya nuna Allahntakansa. Saboda me? An cuci mutum, an raba shi da me? An raba shi da daɗin kokuwar rayuwa, yana kashin mutum ma. Domin abin ya kai inda ya kai, tunane yema mai shi yawa ya kai ga wallahi cama bai ya fito cikin gida. Mai shi bai iya fito kofan ɗaki mai shi saboda abin nan da aka aza mai. Kamar batun a ce mutum ya yi sata. Sata dai ana sata, amma aka zo aka duba, kamar yadda farko na ce ana zuwa gidan auren raki, gidan suna, mutum ya je ya ɗauki, ashe wanda ake zaton mai shi ya ɗauki, kila ba shi ya ɗauki ba.
Ko wanda ake zaton ta ɗaukin ba ita ta ɗauki ba, she daga baya in an kama wanda ya ɗauki, she kuma a zo ana da an sani. Saboda me? Ba a bincika ba kamar yadda ayan nan ya faɗi. Ku bari mu kwantar da hankalinmu, mu binciki abin ga, mu san yadda za mu yi, ba abin tona asiri ba ne. Mu gani, a'a, haka ne. Kuma mutum in an ka zo aka gaya maka magana ko aka gaya miki magana, in maza maza ki ɗauki kanki cewa ba zan yarda da maganan ba, domin in aka kare kanta gobe me, gobe kanki za a komo. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man namma minka namma ilaika." Wanda ya zo maka da wani maganan da ba kashin gaskiya ba, har ka yarda da shi, to gobe da naka za a ɗauki a te da shi. Ba shakka.
Jama'a da ke kallon mu daidai wannan lokaci, yau maudu'u da muka kawo muku shine zance da yake ya danganci daukakkiya. Duk inda kake, in an ce Allah ya raba mu da daukakkiya, Ka ce amin.
Amin.
Kamar yadda in an ce Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Haka in an ce Allah ya raba mu da daukakkiya, ka ce amin. Menene maganin daukakkiya? Shine bincika. In an dora maka, in an binciki ba gaskiya ba ne, maganin nan ne bincika. To ka Allah ya sa ma a dora mana, balle ma ya bincike.
Amin. Amin.
Jama'a, har wa yau, kowa ka nemi ka ga kunyan dan'uwanka,
to kai naka.
Kai naka ba kyau. Allah da kanshi yake magana da mu. Allah na nuna muna, kowa ya nemi ya ga rufa asirin dan'uwan shi, shi Allah zai rufa da mai shi asiri. Dan'uwa, ka nemi kunyan dan'uwanka, babu shakka Allah kuma zai kunyatar da kai nan duniya, nan lahira. Mu yi ta kyautata zato ga junanmu. Zamani da muke ciki ba haka muke gani ba. Bacin wani dadin kan wasu, kukan wasu dariyan wasu, rashin wasu arzikin wasu kenan. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa aka sa mishi ko aka daura mishi daukakkiya, an kunyatar da shi. Kowa kuma ka kunyatar da wani kan gaskiyan shi, kiyamanka yana jiranka. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo da mu dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, ya annabin Allah, ka yi mana wasiya." Ya ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma cewa, "Ka yi mana wasiya." Ya ce, "Kar ka yi fushi." Da haka masu iya magana suna cewa, "Al-ghadabu miftahu kulli shar." Ai shi fushi mabuɗi ne na dukkan sharri. Ya kai ɗan uwa, ka zamanto ba mai fushi ba, sai kasance cikin rahama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba 'yan samari 'yan mata.
Jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boyo muku ba, ina tare da 'yar'uwata, malamata mai sunan matana, Malama Hafsa Mai Nasara. A waye gari muna zance ne da yake ya danganci daukakkiya, ko mu ce daukakkiya.
Wasu sun mutu da takaici na daukakkiya, wasu an yi musu haka ya kai su ga sarka, wasu an yi haka an sa su kunya ya zama musu wani abu daban. Kulba daɗe, kulba jima, komin dadewan shi gaskiyan ya fito. Kaka duba cewa a waye gari ka samu kanka, especially wai laifin barawo guda ne, amma mai kaya wani sa'ilin yakan samu laifi da yawa domin bai da kyautatawa, kamar da maluma ke faɗi, wai zannu bil mu'minina khaira. Mutum duka ya kamata kana da kyautatawa. A waye gari muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zance da muke yi yana cikin malumma, yana cikin sarakunanmu, yana cikin iyayenmu mata, yana cikin attajiranmu, yana cikin talakawanmu, ba inda ya kwa, inda ma ke da ban takaici waɗanda suka mallaki hankalinsu. Da abu ya faru a doki nauyi ana dora da wani, ba bincike. Ka duba doka na kasa da kake ciki. Yau in an ce an kama armed robber, wani sa'ilin akan kashe shi a take, wani sa'ilin za a kai shi police station a binciki abin da aka faɗi kan shi na haka nan ne. In ya zama na kai complainant ko kai da ka kai kara ya yi maka wannan laifin, in ba kai bibiya don a bincika a ga gaskiyan ba, court na da dama ya sake shi free don ba evidence, ba ga gaskiyan maganan ba, ko da ma ya yi ne. Domin bature kenan fa tsarin da ya yi, balle addinin Musulunci, addinin kasuwa, addini na kira zuwa gare shi, addini kuma na daɗin kai. She a waye gari da abu ya bace, dama akuya mai farin baki, in dama shi ya ci garin bilage, in ba ma shi ya ci garin ba, mamunaso. Kan haka mu koma ga Allah, mu tuna cewa mu musulmai ne. Tabiyoyi na Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ire-iren wa'anga alayya ba tabiya ba ne na Annabi Muhammad. Kai musulunci da baki, a zuci ba mu da musulunci. Yau abin da ke faruwa kenan. Kaga mutum da sunan musulmi na baki ne ko huska, amma a zuciyan shi bai practice tabiyoyi na musulmi. Musulmi na ƙwarai bai tashi gaba ɗaya ya dora da dan'uwan shi abin da ba gaskiya ba ne. Wai za mu ne ya gamu da mu je mu. Haka ma ake cewa marhaba ya gamu da ngwayya. Wai maso zuwa ne, balle aka ce mishi sarki ya aiko wai ya zo. Mutane na Allah Allah, dama a ce an same shi da aibi. Shi a waye gari wani abu ya zo ba shi ba ne da aka dora mishi, dama mahassadan shi ne, shi su saya kai su ce muna murna ga abin da ya same shi. In Allah ya bayyana da gaskiya, kamar da malama ta ce, fatabayyanu, in ya bayyana da gaskiyan sai su yi kunya. To Allah ya haushe mu kan makiyanmu.
Amin.
Malamin mu, har wa yau, laifin barawo fa ɗaya ne.
Mai abu.
Mai abu bil adadi. Ana zaman aure, mata yau ana auren su a ajiye su cikin daki. Ba kowane mace ke fita bayan mijinta ba. Ba ce ba yi ba o, jama'a ku iya ji, in kun je za ku faɗi, ku ce ga abin da na faɗi game da abin ga da nake magana kan shi. Ba kowane mace ke fita bayan mijinta ba. Masu fitan Allah ya musu sauƙi.
Amin.
Allah ya shiryar da su.
Amin.
Wa'yansu ba su yi, amma saboda kiyayya sai a dora musu ido cewa abin da take ciki kenan.
Shaidan duniya shine shaidan lahira. Ba mu ce ba yi ba, amma ba kowa ke yi ba. Daukakkiya, Allah ya kare raba mu da shi. Abin da baka ji ba ta kunninka, baka ji ba wani sa'ilin baka gani ba, yana bata zumunci, yana raba dangi, yana sa mutum ma ya rashi wani abu cikin jikin shi. Domin misali, in ai daukakkiya kan mutum, in ya danganci sata, in aka taru aka buga shi, aka fasa mishi ido, ko aka jimma jikin shi ciwo, ko aka yi mishi wani rauni, in an wayi gari in ba shi ba ne, ya za ce?
Ji kunya kuma.
Daukan kasan mu Ghana ya ce har wa yau, in kai kuwa ko ka ji an yi kuwa, "Barawo, barawo," in ka kama barawon nan, kuka taru kuka buga barawon nan, in ya mutu a take, ku da ke wajen, in yan sanda suka zo, kun shiga magana. Har wa yau, in barawo ma ya yi maka sata, daukan kasan ga na Ghana, ka kama barawon nan, ka buga shi, ka faffasa kan shi, ka ji mishi ciwo, in ka kai shi police station, daukan kasan ya ce kai no police su sa ka gaba, ka kai shi hospital, ka yi mishi jinya, doka ya doki matakin shi. Amma da yawa ba su san haka ba. In dai kuwa barawon nan gaskiya ma ne ya yi satan wo, haka za kasance. Lokacin da bincike ya nuna cewa ya yi satan nan, she dokan kasa ya karshi sarka. Amma lokacin da ba establish cewa ya yi laifin nan ba, dokan kasan nan bai yarda da cewa abin da kai mishi nan ka yi daidai ba. She ce ka kai shi hospital, a yi mishi jinya, a binciki in ya yi wannan laifin, a kai shi sarka. Ba hukuncin ba shi hannunka, ba kai da ka yi hukuncin ba, dokan kasanka kenan. Kashi muna kiran 'yan mu musulmai, muna kiran 'yan mu musulmai, kamin ka dora da mutum abu, ka yi tunani. Abin da aka yi maka in bai maka daɗi, kar ka yi da dan wanka. Kuma wallahi, har kai da wani daukakkiya, ka san cikin zuciyanka cewa karya ne, malama, ka tabbata naka na gaba yana jiranka.
Sosai.
In fan da ya kasi nashi kai mishi, an sai naka fan 10 a yi maka. To Allah ya sa mu gane gaskiya, mu bi gaskiya, mu gane karya, mu gaji karya.
Chairman, game da wannan ma, ai yana so rufin asiri. Inda ba rufin asiri ciki ma, ka dubi fa zina da kai maganan ga, mugun abu ne, babban abu ne. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana zina, amma me she ɗauki wani rufin asiri ma ya sa kuma cikin zina. Ya ce da mutum ma zai zo ya iske ma zina haka an yi, tabbas ya tabbata kama an yi zina. She Ubangiji ya nuna cewa ya kamata mai shari'a, wai mai shin nan da ya zo ya ga matan shi ne, kazan shi ne ya gani, ya ce je gabas, yamma, kudu, arewa, ya ɗauko adilai mutum fudu masu gaskiya, in ya so su zo su shaidi cewa tabbatacce ne an yi. Yaushe je ya je ya nemo su ya kawo? Ai saboda rufin asiri ne. An ce mutum ya rufa ma ɗan uwan shi asiri. Annabi Musa zamanin sa alaihi salatu wassalam, an samu bawan Allah da yake yana sabon Allah, yana laifi, fari ya zo ya kama cikin gari. Wanga kowa ya sani, ba ruwa, an yi an yi a samu ruwan, ba a samun ruwa. Annabi Musa ya je ya gana da Allah, ya roki Allah saboda ruwa ya sauko, ba a samun ruwa. Ya me ya zo haka Ubangiji ya riƙe muna fari ya yi ƙarfi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Ubangiji ya ce mai, to cikin ku akwai wanda ya laifi. Dalilin wannan ne ya sa kamar me na riƙe ruwana ba zan saukar da shi. Ya ce Allah Ubangiji nuna mini me shi. Ya ce na ce ku rufe asiri, ni zan zama mai tona asiri. Ku je ku gamu ku duka ku yi ibada, ku roke ni na saukar da ruwa. A yayin da suka zo suna ibada, suna sallah, ba su kare ba, bawan Allah na Annabi Musa ya riga ya gwada musu cewa to ni na je na gana da Ubangiji na, ya ce ciki akwai wanda ya yi laifi, shi yasa mai shi ya fito da kanshi ko ya san abin da yake ciki. A lokacin mai shi ya yi tunani a zuciyar shi, ya ce wai mai Ubangiji, wanga in saboda ni ne aka riƙe fari, to ya Ubangiji ka yafe mini, kuma na tuba, ba zan koma yin wannan laifi ba. Ba su kare wannan sallah ba, Allah ya sauko musu da ruwa.
Malama, har wa yau abin da nake son mutane su sani, Wai hanyar jirgi daban, Hanyar mota daban.
Na'am. na mota.
Wanda ya yi laifi rufa asiri shi ke neman rufa asiri. Amma wanda aka dora mishi daukakiya bai neman rufa asiri.
Wannan dai ai tonon asiri ma ne
sosai. Wannan an sa shi cikin wani hali ne na mai tsaka mai wuya. Bai yi ba wo, malama.
An kai shi ga wani ma.
hallaka fadi ba wo.
Bai
Shine muka ce. Bai gani ba wo, bai ji ba wo. Tana zaman zamanta. Wannan abin ya sa an waye gari ana kallonta wani abu daban. Yau muna da tsofaffi da yawa cikin community mu. Wallahi an sa musu suna mayu.
Ayyo.
Akwai tsofaffi, in tsofuwa ta ba wasu shekaru da dama, in ba ta da gata na ƙwarai, sai ka ji an ce, "Ai maiya ne. Ai maiya ne." Hajiya, me aka dora mata? Daukakkiya.
Daukakkiya. Kuma aka ce wa ta ci?
Baka da
evidence. Baka da evidence kaman ga wanda ta ci ko waye
diyana ko yayana. Yau a gari daukakkiya ana dura da mutane abu da dama. Ana anguwa da mutane. Zamani ma ya kai ko riga mai kyau ka sa, shi ana ce, "Ei, a binciki wane wo. A binciki wane wo." In ji wani mutum ya ce, wai la tashtaki daufaka ila aduwika bima laisa fik. Me ya kai ka? Muna kiran musulmi na ƙwarai. Kuma wajibi ne komai akwai na ƙwarai, akwai na banzan. Kowa ka zauna ka shiga cikin hankalinka ka yi tunani. Abin da za ka yi da wani mugu ne, ka san kuma ya zo kanka.
Insha Allah.
In ku yi lissafi ku duba gaba, kakannin kakanni namu da naku, waɗanda suka aikata alhairi, jikoki da tabakunni, wannan alhairai yana shafansu. Kakanni kakanni waɗanda suka aikata shairin yana shafan jikoki da tabakunni, haka kuma zai tafiya. Saboda haka yana cikin kyawawan hali mutum ka san ya kamata, ba gaba ɗaya kai tsaye da ka ki wani sai ka dora mishi magana ba. Hajiya, ko wani bawa Allah, shi ma haka ya yi sarka.
Ayyo.
Me ya kawo yin sarkan shi? An kama wani ne daga nan Ghana, Kotoka International Airport. Ya riƙa kwayan banza, aka kama shi. 'Yan sanda na riƙe da shi, ina ka samu wanga kwayan banza? Da ya duba, shi ce, wane ya bani. Aka je da shi gidan wane, ana ganin mai shi aka kama shi. Mai shi ya yi sarka nan Ghana kusan shekara 4 zuwa 5 ana bincike. Na tambayi wanda ya dora da wannan maganan nan, na tambaye shi, me yasa bai san da zama ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, me yasa ta wani yaya aka waye gari ka ce shi ne? Ya ce, eh, da nu duba maganan da na shiga cikin nan, na gani cewa ya fito cikin dangi na ƙwarai, iyayen shi suna da abin hannunsu. Na danganta shi da wanga magana, ya fight ni da shi duka mun fita, saboda gidan da ya fito, babban gida ya fito. Haka ya faɗi, wallahi summa tallahi. Saboda haka mu yi la'akari, mu san abokanin da muke tafiya da shi. Amma kuwa mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta addu'a, muna neman tsari ga mugayen mutane. Sa'an nan mu yi ta addu'a, Allah ka kiyaye mu da daukakkiya.
Amin.
In ma ke mace ne, in ma ke namiji ne, ko ina ka samu kanka, matukan kana cikin halin rayuwa. Ya halakar da dewa, ya sa dewa kunya, an tujjara mutane da dama. Daga baya gaskiya ya bayyana. Wai in gaskiya ya bayyana, karya bai da mazauni. Haka ma in rana ta bullo, tafin hannu ya yi kadan ya tare wannan rana. Kan haka ku bar mu yi gaskiya, malama.
Har wa yau kan daukakkiya a yi muna kari.
To alhamdulillah, chairman, ka yi magana in ji Asantuwa bibiye jurmi na sai a wasu biye jurmi. Magana yana da ban mamaki kamar ɗaukakkiya da ka faɗin ga hatta wurin magana. An iya a zauna hakan ga. Fira ake ko magana ake yi fa, wani ba ko wani ciki mai shi zai yi magana, amma sai hankali a ɗoki a ɗora ma wani. Yau kamar yadda ka ce kamar bawan Allah ga shi ya ɗora ne saboda in wanga aka kama shi, shi ya samu ta wurin ya samu fita. To wangan ba haka ba ne. Kiyayya ne kawai, zan ɗora mishi magana ko zan ɗora mata magana. Mai shin kuma ya san ba shi ba ne, amma mai shi ya yadda kamar shi ne. To ya kamata mai a bincika. Ba a binciken wannan. Ana iya a duba mai shi wangan shi ya wannan magana, ko shi ya ɗauki wannan abin, ko shi ya je ya yi kagen, ko shi ya je ya yi satan. A'a, ba za a ce shi ba ne saboda an ga wanga marasa galihu ne. Shi a ransa kuntu billahi ba shi ba ne, wanga shi marasa galihu shi ya zo ya tama hatta wurin magana. Maganan ga an faɗe shi, ka faɗe shi, na faɗe shi. Hatta wurin magana an iya a zo a lura in an ce aka duba ko da zamantakewa ake, tun da wance ko wane an same shi, ba a same shi mai dangi ba, ko kuwa a'a mu ba cikin mu bane, ba familin mu bane, ba dan uwan mu bane. Mai shin nan yayi cuta fa, nasun yayi cuta. Mu ɗauka haka, mai shin nasun yayi cuta, she su rantse da Allah su suna bayan wanda ya cutan kamar ba shi bane, wanda ya gaskiyan ko ba wanda ba cutan bisa kanshi shi ne mugun, shi a doki magana a dibiya kan mai shi. A lokacin mai an ɗaure mai shi da jijiyan jikin shi, an sa mai magana bai da sakewa. To yanzu wannan abin da an kai ya za a kare shi wurin Allah? Sai ka gama an zo kana iya ka lura ko mai shi na iya ya lura in yana tafiya wani maganan da ke fitowa cikin bakukkunansu suna gwada cewa tabbas sun isa, shi yasa sun ɗora ma mai shi laifin nan. In yana tafiya dole kowane ne ya ga mai shi mugu ne, ko wace ce ta ga mai shi mugu ne, ta ga mai shi mugunya ne, ta ga mai shi mugu ne. Shi kaga ana mai shin ba ta da walwala ko bai da walwala cikin unguwa, a cuta ma mai shi. Wanga duka yana cikin mai halayya na ɗaukakiya. In mai shi ya ce chairman, ko bai ce Allah ya isa ba, wallahi saboda ya hadiye wani abu cikin zuciya, Ubangiji ya rama ma mai shi.
Malama, har wa yau mu duba dangin daukakkiya. Dangi na daukakkiya shine munafunci, gulma, hasada, bakin ciki, rashin godiya ga Allah.
Mun gode.
Wai na gaba ya je gaba, Na baya sai labari.
na baya sai labari.
Allah ya sa kai ka gane cewa komi Allah ke yi.
Insha Allah.
Kaka tashi gaba daya baka bincika ba, ka dora da wani abin da bai yi ba. Ko magana ne, ko sata ne, ko menene, bincikenka shine alhairinka. Rashin bincike a waye gari ka dora mishi, bincike ya zo ya nuna ba shi ba ne. Ya subhanallah.
In kuma ka gani ko da naka ne, fito da shi a yi hukunci. Ya bari na tuna da wani bawan Allah, Allah ji kanshi chairman. Yara ne suka yi laifi, aka tattaro su, sun cika samaruna. Aka kama su, she nashin ya gudu ya te ya ɓoye. Wanga magana har ban manta da shi. Nashin ya gudu ya te ya ɓoye. Aka kama ɗiyan wasu, aka je da su police station. Ana nan, ana nan, she bawan Allah ga ya zo gida. Yana nan she ga alaman nashin ya zo ya shiga cikin ɗaki ya kulle. Da ya shiga, ko da ya je, ya je ya iske shi da nika ma yake kwance. She ya buɗe kawai ya kamo hannun shi ya fito da shi. Ana wane, saboda Allah yi hankuri. Bari ya je sa riga. A yi hankuri tunda ba a samu an kama shi ba. Ce ɗiyan waɗansu da aka kama su nan ya fi su ne. Shi da su suka yi sharrin, kila shi ke da muguntan, shi ma ya je a kama a kulle. Ya je ya ba polisai aka kama shi aka kulle, ya juyo ya zo gida. Kaga ya yi adalci. Bai cuta wanga wuri ba. To inda wani wuri ne, shi ya rufe, kila nashin ne ma wanda ya muguntan, amma sai ya ɗauki ya aza ma wani. Saboda me? Saboda Allah ya huwace mai.
Munafuncin da ka faɗin ga shi ya bari ya zame muna jiki, ya zame mu waɗansu jiki, ban ce zame muna. Don mu kamar yadda kake addu'a Allah cire mu cikin mu duka. In muna yi ma Allah cire mu, balle ma wai ya billahi. In kuma ba aikin mu ba ne ka Allah ya sa mu ciki. Walillahi alhamdu, she ka samu mutum ya ɗauki munafunci ko ta ɗauki munafunci ta aza bisa kanta. Ta san can dama natan nan ko sun san can dama nasu nan, wannan ba mutumin kirki ba ne ko wannan ba mutumiyan kirki ba ne, amma saboda munafunci da bakin ciki da hasada, she su supportin wannan bawan Allah wanda yake ya cutar nan, she kaga suna yada ma duniya, suna ɓata sunan mai shi, suna yada ma duniya, suna ɓata sunan mai ta, suna yada duniya. In an je an zauna nan ga batunta ne, in an zo an zauna nan ga batun shi ne, mai shi she ya daure saboda munafunci ya riga ya katutu. Ga bakin ciki ciki, wai abin da take samu ko abin da yake samu, mu da shi ne nan ga yaushe ya tashi har abin ya zamo shi ma ya ce wai ya zama wani. A lokacin sha ɗauki hasada da munafunci, shi kaga ana mai ma wani tunanin wani abu daban, ana mata tunanin wani abu daban. Yaushe mu da ita ne nan, mu da ita yaushe ta samu abin hannu? Wanga duka cikin munafunci da hasada ne. In wani abu ya zo shi ana son a lauya mata ko ana son a lauya mishi, har matukan ko mai shi ya tsaya kan gaskiya, kan gaskiya, kan tsakanin mai shi da Allah, to sun yi su gaji sun komo kan gaskiya kamar yadda ka faɗi. Shi yasa munafunci mugun abu ne, bakin ciki mugun abu ne, hasada ciki mugun abu ne. Kaga hasada kashi biyu ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Muna da hasada, sa'an nan muna da gift. Hasada shine wanda kake neman samun ɗan uwanka da Allah ya mai baiwa arziki ya samu wani abu, kana fatan wannan arzikin da Allah ya bashi wannan abin ya ƙone. Ko me shi yana tafiya a ce ba shi ba, yanda ake kiran suna ana wane ne, ai wance ne, ai misali a ce chairman yana da kokar, walillahi alhamdu wan ni'ma, ko ko bai gaskiya, ko ko gaskiyan ga da aka buɗe mun ci amfani. To wani na so ya ce a kai ai ko kan ya zo mu mun daɗe muna namu. A lokacin me kawo haka? Bakin ciki da hasada. Wannan hasada kenan. Mutumin kirki, hasadan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke yabawa da shi, shine wanda ya tashi ya ga irin wanga abu, shi ce kai, Allah ya sa albarka, mu ma Allah kai muna dalili, mu ma mu yi irin alheri irin haka. Abin da ake nema ga bawa kenan. Amma ba wannan muke ciki ba. She hasada, she kaga an zauna nan ana munafunci, an zauna nan yanda za a yi a ɓata abin, a ce abin ya lalace, a ce abin ya zama ba haka ba, a ce abin ya zama mai da an sani. Wa iyazu billahi.
Allah ya kiyaye.
Amin. Ashe ci gaba muke so ba komawa baya ba.
Malama, har wa yau in ka duba nan daga Ghana, muna da police, 'yan sanda.
Na'am.
Akwai waɗanda ke sa uniform, su sa rigar 'yan sanda, nan Ghana baki-baki suke sawa. Muna da CID, su duka polisai ne. Muna da BNI, muna da National Security, dukan ga zamansu ko me ya zo doka ya ba su dama su yi bincike. Kai tsaye ba gaba ɗaya da su dora da mutum abu ba guda bincike ba.
Na gode.
Tsari fa na baki kenan ko malam Bature shi ya yi wannan tsari. She Allah da kanshi, kamin baki ko Bature ya yi wannan tsari, she Allah da kanshi ya yi muna wannan tsari. Har wa yau Kur'ani yana magana da mu. Ya nuna muna wanga duka batun daukakkiyan ga Kur'ani ya yi muna tsarin shi. Yau da wuya ko da mutum ya mare ka ne, ka je police station, ka ce wane ya mare ni, an ce ka zo da shaidu, in akwai shaidu ana bukatan a zana maganan bakinsu. Wane ya je ya mini sata, ka ga cewa shi ya sata, ko kuwa a ka yi zaton cewa shi ya sata, in ka te police station an gayyace shi a shiga cikin magana. In polisai, ka duba tsari, in polisan ma ba su yi adalci suka yi gaskiya ba, in aka te court wani sa'ilin judge ya ce a'a, abin da aka rubuta aka kawo gabana ba haka ba ne, a fidda shi. Bincike Yake kawo duka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda shi mu ta hakuri.
Na bincike.
Bincike, mu ta samun hankuri. In abu ya faru, mu yi hakuri, mu yi bincike. In an kawo muna maganan wani, mu yi bincike.
Shiga ciki.
A shiga ciki. In an ce wance ta yi kaza, a shiga ciki a duba ta yi abin nan ne. Mutum duka dan tara ne. Mafi yawancin lokaci ba ce wasu abubuwan bai faruwa ba, ba ce wani in an dora mishi bai dacewa ba shi ba ne. Wani in an dora ma shi ne, amma duk da wannan Allah bai so haka gaba ɗaya ba.
A bincika.
A bincika, fatabayyanu. Amma inda rayuwa ya kai yau, malama, musulmi, don Allah, don annabi, kamin ka dora da wani wani magana, ka bincika.
Na'am.
Kamin ka ce wance tana fita bayan mijinta, da ka shafa mata dauda, ka bincika, ka samu evidence.
Shaidu.
Wanin ga barawo ne o, ka bincika ka samu evidence. Wanin ga shi ya faɗi o, ka bincika ka samu tabbas. Wani abin in ba ka fahimci ba, ka bincika domin ka fahimci.
To, chairman, na yaya sha'anin batun sarakanmu kuma, shugabanninmu na musulunci? Menene dalilin da aka aza su suka zama shugabanni? Ga sarakai, ga malumma, ga limamai. Yau ka gwada waɗanda suke suna zama kamar su ke bincike a ta huskan gwamnati. To mu kuma namu ta huskan musulunci da Ubangiji ya aza muna, su kuma wanciki ne nasu?
Har wa yau, dokan kasa da muke cikin Ghana,
Gode. Na'am.
karfi da ya ba police, karfi da ya ba BNI, karfi da ya ba national security, security services nan, karfin da dokan kasa ya ba shi ko ya ba su, bai ba malumanmu da sarakanmu ba. Suna da limitinsu ta wajen dokan kasa, amma a gun Allah su ma sun taka rawa.
Sosai.
Saboda me? Kowa ka ga gaskiya, ba ka yi hukunci kan gaskiya ba, ka gamu da Allah.
Sosai.
In an kawo magana ba gaban kai malami ko kai basaraki, ka kai saurin yanke hukunci, kai ma ka bincika. In ka zama shugaba, in magana ya zo gabanka, a take ka bincika, sannan ka yi hukunci kan shi. Saboda haka muke cewa in kana shugaba, kaka zama mai kwadai, kaka zama wanda yake baka da rufasirin Allah, kaka zama wanda za a waye gari baka da cikakken hankali. Saboda in ka rashi wayan abu duka, da wuya shugabancin ka ya zama shugabanci. Saboda haka ba za mu iya yi mu kadai ba, dama na ba mu waɗanda ke kallon mu su ma su shigo ciki. Kan haka, producer na Mahmud, ka dora muna namban nan kan phone, namban phone nan kan television. Kowa kuma ya kira mu, ya rage sautin television shi saboda mu duka mu ci amfanin zancen da zai yi muna da shi. So da yawa in kun kira kuna son ku saurari kanku kan television, bai taimakan mu. Ku yi hakuri, kowa ya yi kokari ya shigo ya tofa albarkacin bakin shi. In mun gama karfi da karfe, shi mu samu yadda muke bukata. In mun zama irin haka ba mu samu shigowanku ba, bai muna dadi. Kamar an yi girki ne ba masu ci. Kan haka dama ya bayar waɗanda ke cikin gida, ku kira mu kan 055 9030 393. Waɗanda ke waje, +233 200 110000. Gaisuwa na musamman zuwa ga iyayena biyun ga, ina matukan kewanku, har mafalki ma na yi da daya cikinku. Hajiya Abu Yamma 55, kowa ya ji sakon gaibata. Da ita da Hajiya Safiya wanda ta yi zama London mana guda daga Accra New Town, Agbajina 55. Iyayen ga Allah ya saka muku da alheri da sauran iyaye na duka, ban manta da kuma ba, amma wa'inga iyaye yau da su na tashi, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kan haka kira dama ya bayar ku gina ku kira. Godiya na musamman ga dangin marigayi Alhaji Bawa daga Takoradi Efie kuma dangane da addu'an kwana 40, shekara 40 da aka yi jiya da maulidi, Allah ya saka da alheri. Za mu je Kumasi mu yi magana da Hajiya Hawawu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Hajiya Hawawu, bismillah.
Wallahi na ji daɗin programin kunga. Programin gani kuka yi ko ni ya kasance da ni.
To.
Jiya bakwai guda da ya kasance da ni, amma shi yau ya zamana wannan programin kuka yi. Shi sa na ji daɗin magana, ina jin wanda ya mini wannan daukakkiya ma ina jin ya duba ya. Bisa Allah kiyaye ku.
Amin, amin.
Malama Hafsa, ina gaishe ka. Alhaji Papa Angola, ina gaishe ka kai da matan mai nasara. Allah kiyaye ku.
Amin, amin. Har wa yau za ku iya ku kira mu, kowa ya kira kamar yadda yarwa ta low television ta sautin na kasa, kuma ku yi muna haka saboda mu samu jin daɗi mu da ku mu yi zance yadda ya kamata. Da mu koma Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida, dakata da muryanka kuma Najeriya wani jiya kake kiran mu?
Daga Najeriya.
Wani jiya?
Wa alaikum salam.
Na ce wani jiya Najeriya?
Ya jihar Yobe.
Yobe, to jazakallahu khairan, bismillah.
Gaskiya muna jin daɗin al'amuran da kuke yi mana, ba abin da za mu ce sai dai godiya, kullum muna tattare da ku.
Mun gode.
Sannuwa da
Mun gode kwarai. Kamar da maluma ke gaya mana kowane lokaci, wa dukkan mutum baka gode da dan wanka mutum ba, ba za ka gode da Allah ba. Mai wannan gida Alhaji Hamza, godiya na musamman zuwa gare shi da dukkan dangin shi da dukkan alheri da ya sa gaba, Allah ya mishi haka. Mu ma ma'aikata Allah ya sa mu bi daddagin shi, mu ma ya muna haka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Za ku iya ku kira mu mu tattauna da ku har wa yau. Taziya na musamman zuwa ga dangin Malam Rasha da kuma dukkan yan Ashanti Region ko musulmai na duniya baki daya game da rashi da aka yi na Malam Rasha, classmate ne na National Chief Imam. Za mu koma Farai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sunanka?
Muna jin daɗin taron ku.
Mun gode. Daga ina kake kira mu?
Daga Farai.
Eh, na san tun da producer na Farai ya fito, ni ma na samu salga biyu insha Allah. Bismillah.
Farai.
Daga Farai, bismillah. Na'am. Kaga yaran Farai suke wasa da fonun nan kenan. Mahmud, ka ce musu program na kowa da kowa ne. Gaisuwa na musamman zuwa ga 'yan gidan baba da duk mutanen Farai duka baki daya. Gaisuwa na musamman daga Gaskiya TV da 'yan Farai baki daya. Salamu alaikum. Haka ma muke mika gaisuwan taziya zuwa ga sarkin Hulani Alhaji Masaud da matan shi wanda suka yi rashin 'yarsu Hajiya Zulfawu, Allah ya kara mata karamar lahira, matan Malam Fatau. Za mu je wajen Hajiya Sauda daga Dansoma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku da kokari.
Sannunka dai Hajiya Salako.
Sauda.
Sauda, to bismillah.
Ya kunna na ga program, wallahi ina jin daɗin program ku, Allah ya taimake ku.
Amin.
Ina gaida Malama Hafsa.
Tana amsawa. Mun gode.
Sarakuwa na ina gaida ita, Allah ya bada lada.
Amin, amin, amin.
Na gode.
Har wa yau za ku iya ku kira mu. Zancenmu na yau ya danganci daukakiya.
Musamman kuma Malam Fatu, ta'aziyya zuwa gare ka da sauran 'yan waye na rashin matanka marigayiya Hajiya Zulfawu, wanda in Allah ya yarda mu ma 'yan Angola ran Alhamis za mu yi addu'an bakwai ƙarfe 10 daga Angola daidai ofisina. Za mu je wajen Malama Rukayya ko Almajira Rukayya, domin malamanta na cikin gida daga Kasuwan Garba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannunku da ƙoƙari.
Sannu ka dai. Muna jin ki, malama.
To, malama na ne, Malama Hafsa, yau ni da ita ne zango.
Na'am.
Wurin aure, insha Allah, ni almajiranta ne.
Na'am.
Ita ke karantar da ni.
Na'am.
Allah ya saka mata da alhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka mata da duka alhairi.
Amin, amin.
Ta mini batun makaranta, insha Allah na je wurin Malama Fatima in continue.
Kamar muryan ga Fulani ne ko?
Ruka. To, abin da ta faɗi wallahi, ban san maganan da dan yi ba, ta tanye ni da addu'a don ni almajiranta ne. Allah ya ɗaukaka ni bisa kan makiyai.
Amin.
Allah kuma ya kare mu dukanmu.
Amin.
Allah ya ja zamaninta wanda babu iyaka.
Mun gode.
Sai Allah.
Mun gode.
Ni ma ina godiya sosai sosai.
Allah ya miki albarka, ya muku ku duka albarka.
Har wa yau za ku iya ku kira mu. Muna zance ne kan daukakkiya. In kai ma ya taɓa yi maka, wai gani ga wane ya ishe wane ji. Wataƙila in ka kira kai ma ka iya ka tuna akwai lokacin da aka ce ka yi haka, amma ba haka aka yi ba. Dama ya bayar ku shigo. Gaisuwa na ta'aziyya har wa yau na musamman ga mutanen Kwambi da ummanmu Hajiya Suwe dangane da rashin Alhaji Nuruddin Jawula Lepowura da Allah ya mai rasuwa kasan Amurka jiya. Yau mun yi salatul ga'ib daga nan gidan Hajiya Suwe, wanda muna fata yanzu haka an bisa shi daga kasan Amurka. Muna mika gaisuwa na ta'aziyya musamman zuwa ga mutanen Kwambi baki ɗaya da Gwanjawa baki ɗaya. Salamu alaikum, Najeriya.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida, Najeriya, daga ina kake kiran mu? Wayan ta kashe. Har wa yau za ku iya ku kira mu, mu yi fira da ku. Kowa ya kira, zancenmu na yau ya danganci daukakkiya. Allah ya raba mu da daukakkiya. Allah ya muna sari da masu shairi. Allah kuma ya muna sari da miyagun mutane.
Amin.
Domin in kuwa masoya ne, da wuya za a dora maka abin da baka san da zama ba. Amma da yake makiya ne, dama suna Allah Allah a ce ga abin da ya zo ma wane. Abin da ya gudana, wannan ba daukakkiya ba ne. Abin da baka san da zama ba. Za mu je Kasuwan Garba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanki, daga ina?
Sunana Aisha daga kasuwa.
Aisha, muna sauraren ki. Bismillah.
Allah ya saka da alheri. Kullum ban taɓa samun ku ba sai yau.
Na'am.
Yau kuna da wani tambayan
wo. Allah ya sa mu gane.
Yau kuna da tambayan da ma malama.
To, bismillah.
Malama, yi hankuri.
Muna jin ki.
A'a.
Hello.
Malama, yi hankuri, ina so.
Yi magana mana.
Ina son namban ki.
Wai tana son tambaya kuma tana kunya.
Papa, ina jin kunya.
Kina jin kunya ki yi tambayan ko?
Na ce ba. Inda an yanka light ba ko ina na akwai light, sai cikin church na iya shiga.
Ki me?
Phone na ko dai?
Ki take charge phone ki.
Eh.
Da izinin yan church ko?
Oh.
A'a.
Da izinin church.
Church.
Eh?
Kaman ba Wurin mu. Na yan charge phone na cikin church nan.
She ki
Kamar church ne ba ta kare gini ba. Kuma ake yi ciki.
In maganan ki ba maudu'in da muke kai kenan ba, amma kuwa in kina tambaya ne, kina rike da phone, ke musulma ne, aka waye gari she aka yi light off ta bangaren ku, she zama na church na kusa da ku ba yi light off ba, za ki iya ki te ki tambaye su cewa ai muna light off, ina son charge phone na. In sun baki dama, wannan ba laifi ba ne ai. Ko ba gane ba? Saboda haka da zaman lafiya ake yin komi. Allah ya tabbatar mana zaman lafiya, amma ba maudu'in mu kenan da muke tafiyar da shi yau ba. Mamudu, mu doki wasu kan layi saboda muna da lokaci. Jama'a, za ku iya ku kira mu. Zancenmu na yau ya danganci wato daukakkiya. Da yawanci sun shiga hali na yayanikayi saboda an dora musu abin da ba su da masaniyan shi. Kan haka muna kiran musulmi gabanin ka ce. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Papa Angola, masha Allah, yau dai ni ma na shigo.
Na'am, sunanki da inda kike kira?
Sunana Humu, ina kira daga Kumasi.
Umu, za ki ta da muryanki, yi hakuri.
Sunana Humu, ina kira daga Kumasi.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Da kai da malama da yan aikin duka da wanda ya bude station duka, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
To malam, yi hankuri, ina da wani tambaya ne. Maganan ga ya jima ma, though ban san wannan malami ba, to maganan na damuna sometimes in na tuna. There was a time da mai daki na bai understand abu, sai kai complain ya ba wani malami, ban san me shi ba. Irin kamar namiji zai zo maka, sai zo a lokacin da kai kwana. To maybe kai wani abu ma, kai ba ka ma san kai wani abu ma ba ma. Sai bai fahimci ba, kuma bai tambaye ni ba, sai ya tambaye wannan malami, like ya explain mai. To wannan malami kuma bai kira ni ya tambaye ni ya aka yi, maybe in yayi bayani na ba, sai conclude ya gaya mai kaman sai matan kan ba ta son ka ne. To sai shi mind shi ya ba shi kamar matan shi ba ta son shi, akwai wani misunderstanding. To shi yana malamin ya yi nan ya dace da ya yi haka, ko da ya ce kira ni ne ya ji bakin magana na, ya so ni ma explain nawan baya. So sometimes na tuna yana damuna.
Kin kare?
Na gode sosai. Eh.
To farko da mijinki ne ya kamata ke da shi ke tare. Shi ya kamata ko menene ya ajiye ke, tambaye ke, bincike ki tukunna kafin in abin ya kai ga a binciki malami ne, bai kai ga malam ba ma tukunna. Maganan ke da shi ne ɗaki. In ya bincike ki yanda an kai tukunna, kika nuna mai abin da ya kawo, kun iya ku settle abin ku cikin ɗaki.
In bai yarda da ke ba ma, in ya je wajen malami har wa yau, malamin kuma ya bincika a wurinki, kar ya conclude maganan shi. Ba yanke hukunci gaba daya ba da bincike ba. Ko da yake ba maudu'in mu kenan ba, amma wani abin in ya zo ya kamata a waye da juna ido. Kan haka dama ya bayar, in magana ya zo gabanmu, mu ta bincike, muna bincikawa, shine mafi alheri. Na'am, mu te Mahmud.
Da alheri.
Na'am. Har wa yau za mu iya mu te. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanki da inda kike kira?
Sunana Jiya, ina kiran Salaga.
Daga Salaga.
Eh.
Salaga wani unguwa ne?
Unguwan Malam.
To, bismillah.
To. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, muna jin ki.
Daga Salaga, unguwan Malam.
Bismillah.
To. Ina gaida ku.
Muna amsawa.
To, Allah tabbatar mana alheri, Allah sa mu gane.
Amin.
Amma da gaskiya dai, da gaskiya ne, ko ni ma mom na ta taba fada min. Ita ma an taba mata ta kore ni. Ni ma an taba da yawa. Amma gaskiya Allah sa mu gane mu bari.
Amin, amin.
Ba komai ke kawo ba, hasada ke kawowa.
Na'am.
Hasada, daga hasada sai maita.
Na'am.
Allah sa mu duka dai mu gane mu bari.
Amin, amin.
Don kowa na da nashi.
Na'am.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Har wa yau za ku iya ku kira mu, dama ya bayar, muna da mutane da dama da za mu doki. Zancenmu ya danganci daukakkiya. Daukakkiya yana da huska daban-daban wanda muka faɗi, ba mu faɗi duka ba. Watakila kai ma ka san wani abin da muka bari na daukakkiya, kai ma za ka yi aiki da shi, ka sa cikin hankalinka cewa a waye gari kai kasance ana yin shi ko ta yaya. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na malama, bismillah, daga Kumasi ko?
Na'am.
Bismillah.
Ina gaida malama da Alhaji Fafa Angola.
Muna hamsawa, Hajiya. Oh, malama, ki kokarta ki kawo jiki kuma. Muna bukatan kira na muhimmin kira kuwa muke buƙata. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, ina ke kira?
Daga Salga.
Daga Salga, mun samu Salga biyu farai guda. Salamu alaikum, bismillah.
Wa alaikum.
Mahmud, kaka yi da gangan ka kashe Salgan nau. Salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, bismillah. Muna jin ki yo.
Hello.
Bismillah, yi magana. Muna jin ku.
Ni ina gaisuwa ne daga Salga.
Muna amsawa mutanen Salga.
Ni ne Maryam Unguwan Malam.
Bismillah, mun ji Maryam Unguwan Malam, me kike da shi ki muna kari? Oh. Maryam da ta ce Unguwan Malam, shi na tuna da Bulgiya. Hanyar gonan mu kenan zuwa Kito. Salamu alaikum. Next caller. Salamu alaikum. Hello. Salamu alaikum. Sannu ka dai, yi hankuri, wane ne daga ina?
Hankuri, ni ne Manura. Ina gaida Papa ne.
Yi hankuri Manura, muna amsawa. Daga ina ake kiran mu?
Manura daga Salga, mata Alhaji Buza.
Oh, wayo.
Yawa, ina gaishe shi ƙwarai domin wallahi na daɗe da ganin shi. Ina lamarin shi, amma kina na gan shi kan TV.
Mun gode.
Ana tambayi Nana wa marigayiya mata ce shi ne. To ina gaishe shi ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah kiyaye.
Amin, amin.
Ina Allah kiyaye mu, Allah ya Lafiya.
Amin, amin.
Da shi da malama duka.
Mun gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Gaisuwa na musamman zuwa ga babana Musa Mai Pras da shi da Alhaji Mamman da dukkan mutanen Salga baki ɗaya. Za a kira ni har wa yau. Salamu alaikum.
Alaikum.
Salamu alaikum. Na'am. Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Alhaji Papa.
Na'am.
Sannu ni.
Sannu ka dai.
Oh. Ya kuke?
Lafiya lau, yi hankuri, daga ina ake kiran mu?
Salga.
Salga kuma har wa yau, farai fa sun yi fushi da mu.
Salga Adama Zoro.
Oh, Adama. Ya yaran?
Yaran na lafiya.
To, bismillah.
Ya kuke?
Lafiya lau, Allah ya ji kan Zoro.
Muna godiya, muna godiya ƙwarai.
Na'am.
Muna godiya.
Muna amsawa, ya sassaye take?
Da abin da muke ji gare ku. Amma daukakkiya kan, Alhaji, daukakkiya mugun abu ne.
Sosai.
Wanda ya maka daukakkiya naka ma ya kare maka cin mutunci. Yasa rayuwa kuma ya kamata mutum ya gane kamar zai gamu da Allah.
Sosai kuwa.
Yasa daukakkiya ya kamata a sa hankali a kara gaya ma duniya su kiyaye.
Na'am.
Ina gaishe ka, Sarkin Mosawa. Sarkin Mosawa, Sarkin Angola.
Adama, ya Sassaye take, Hadiza Sassaye?
Sassaye na lafiya.
Ya kuma, menene sunanta? Barkisu ko? Hajiya Barkisu.
Sassaye na lafiya, Sassaye na lafiya, Hajiya Barkisu na lafiya.
Mun gode mutanen Salga, ya ji yan farayo. Wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Gaisuwa na musamman zuwa ga Sarkin Salga da kuma Sarkin Rampol. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira?
Sunana Adamu daga Sabon Zongo.
Muna godiya, Alhaji Adamu.
Ya Papa Angola, na ga maudu'in ku yau sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya TV kuma Allah ya biya muku bukatunku.
Amin, amin.
Amma maudu maganan da nake son yi ne, na ga ba maganan kuke ba, amma ya so yayi kama da bayanin da nake so in yi.
To, bismillah.
Da ina son Papa ka yi hankuri saboda Allah da Annabi a gaya da Saida malama da take wajen. Irin abubuwan da ke tafiya yau zangonninmu da ƙasan Ghananmu tsakanin Kumashi da Accra, yanda malumma ke ɗauko wani maudu'u, suke ɗauko wani wa'azi game da yanda suke tafiyar da lamari, suna son su kawo mana rigima cikin zangonninmu. Ya kamata Papa Angola rana guda ku yi wanga zama. Da ina son rana guda ku yi wanga zama saboda Allah da Annabi, malumma a zauna lafiya lau.
Na'am.
Ko da yake ni ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, amma muna son a zauna lafiya lau.
To, mun gode.
Zage-zage duka a yi hankuri saboda Allah da Annabi a bari.
To, mun yi magana kan shi.
Ka ce kai Bawabiye ne, ka rika wabiyancinka, ɗan ɗarika kuma ya rika ɗarikancin shi. Amma zage-zage, kafirtar da wani, saboda Allah da Annabi duniya duka ya hankuri.
Ba damuwa, dama shirin ga da muke yi muna falkar da juna ne.
Haka nan.
Zancenka ya danganci wai alfitnati na'iman.
La'anallahu Haka ne.
la'anallahu man aikaza.
Haka nan.
To Allah ya sa mu ga gaskiya mu bi gaskiya,
amin.
Amin.
Mu ga karya kuma mu guje shi.
Amin.
Yau zance mu ya danganci daukakkiya. Bari in ba mutum uku dama su shigo sai in dasa aya. Domin yanzu Hafsa na jira na. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na, bismillah.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Ina sauraron ku daga Bimbilla.
Daga Bimbilla.
Masha Allah.
Muna godiya na musamman.
Allah taimaka muku.
Ka ce Bimbilla, ka bar na tuna da kasuwan Camba.
To, haka ne.
To, bismillah.
Insha Allah, insha Allah. Allah ta
Muna sauraron ka.
Na'am. Malam, wani batu ya yi mini damuwa kamar shekara 2 ke ga.
Na'am.
Kamar zancen da uwanmu ta yi. Maybe wani ya naka mata wani al'amarin da ba haka ba ne. Na koya aikin hannu, na je na roki wani tsofo, tsofo ma ya bar duniya. Ya ce min, to wanga fili, filin mana ne, gidan mana ne, zauna. Yau ko gobe mai yiwuwa ni in bar duniya, amma ba ina sai maka filin ba ne. In na bar duniya, yara na sun zo suna son filin, ka ba su abinsu.
Na'am.
To na ji. Muna nan haka nan, sannan limamin unguwan nan, shi ma sun ba shi wani fili kankani yana manne da ni wurin. Kowane lokaci ni da limamin muna zama tare. Ko filin ya dauda, da shi limamin filin ya dauda, ni zan gyara filin. To muna ciki haka nan, a kwana tashi sai limamin ma ya bar duniya. Sannan kannin shi da yaran shi suka fito wai za su yi gini. Sai su suna sai kamar kai ne filin farkon da nake zo na farkon nan, yin bar filin nan tare da filin limamin filin su. Na ce, a'a, ba haka ba ne. Filin wadansu ke ga, filin ga filin na limamin nan.
Sai suka ce, a'a, ni ban tashi. Na ce, to ku yi hankuri, akwai yaran baban. Ku samu hankuri, uwansu ta rasu kwanan ga. Amma jibi an yi kwana 7. Bayan an gama kwana 7, sai mu kira su, su da su ku samu fahimta da juna. In sun yarda ku yi gini, ba wani damuwa. To, muna nan haka wallahi, sai aka zo da shi daga zango. An ka bata suna na malam ya rasu, da ya zauna da ni filin shi ta aiki, bayan da ya bar duniya, sai na kwashe gadon yaran shi, na ce ban tashi. Ya ce wallahi har yau abin ban da abin ga farin zuciya, har duniya ya tashi.
Mai gida, kana ji na?
Hello?
Kana ji na?
Na'am.
Maganin wanga abu shine takarda. Muna kiran dukkan musulmi, Alkur'ani na nuna mana cewa in yarjejeniya ko alkawali zai shiga tsakaninka da wani irin haka, lokacin da mai shi ke da rai, ku yi takarda.
Na'am.
Da yau akwai takarda tsakaninku, sai ka ce ga takardan ga kan alkawalin da muka yi, ko baka gane ba? Da wan duka bai taso ba.
Yau Allah gafarta, ka gan ba, ka sani ana gini nan gan ka tashi nan ga, nan ga, nan ga, nan ga. Shi da filin ka kenan. To muna nan haka nan, har abin ya kai gidan sarki, sarki ya aiko yara. Suka zo suka ce, a'a, inda kuke tada malamin nan ba wurin, ba filin ku ba ne. Ga filin ku baya, amma duk da duka sun zo unguwar mu sun bata suna na, wai na kwashe musu abin ga.
To, Allah ya bayyana da gaskiya saboda lokaci na hararan mu. Allah ya nuna muna gaskiya, amma duk da wannan, ko da filin, ko da menene, ko me za mu yi, in dai alkawali ne, a yi takarda kai, a rubuta, a samu shaidu. Maza biyu na maye da shaida ɗaya, maza biyu kuma na maye da shaida ɗaya. In ba samu maza ba, mata huɗu suna mayewa. Allah ya sa mu gane. Next caller, mu tafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Allah kiyaye ka, Papa Gola.
Tare da kai.
Wanda Nuruddin ne daga Fara gidan sarki.
In dai ba connecting ka ba, ko dai ka kira ma ne, mu Fara, Salaga bakwai muka samu nan, Fara uku.
Gidan sarki kuma ai sarautar gidan sarki aka ce maka wango. Sarki kuma ba kira sarki ba. Sai da Abdulmumin da kuwa gidan sarauta ya fito.
To, na ji. Ni dai ban fito gidan komi ba, amma nan yaro na ne.
Shi kenan, Allah kiyaye ka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Fara gaba ɗaya kenan ke wajen ke riƙe da kan na Papa Gola.
To, na gode.
Ko da ke ba uba kori ne.
Na'am.
Allah kiyaye ka.
Amin.
Ai, ni tambaya na zuwa malama, kaman muna tare da polisai muna aiki. Wani sa'in wani case nan da ake zuwa da police station, sa za an ɗauko wani case ana korowa, balle da ba a sa cikin zangon ga. An mai shaidu kuma magana da ana son magana nan ita ta samu ɗaukaka kan dan uwan. Wani sa'in polisan nan da ake ba CID nan wasu su Christian ne. Wanda ya zo karya zai ɗaukaki aka bi da ma wani alaka riƙe shi magana shi kuma aka kulle shi, sai kuma kana ganin magana kamar ɗaukaki ana, amma kai don kai kana ƙarƙashin wannan shi CID. Shi ba ka gaya mishi, ka san police ko yafa yafa ne. Shi ne gaba da kasa yanzu ya waɗannan ababen kai ne kake tare da shi sai ka haka ci shi ya bauɗe. Ya kai ma za ka kare gaba ga Allah. Don ina son nima mu san mu ma abin da za a ba ku fatawa kai.
Har wa yau, police administration muna da matsayi, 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 matsayi. Ka san dai a waye gari. Ok, bari in doki wan mun baka jawabi. Salamu alaikum.
Salam.
Na'am, sunanki da inda ke kira?
Sunana Sanaya.
Wa?
Sanaya daga Asokore.
Zanaya daga ina?
Daga Asokore.
Sanaya.
Daga Asokore.
Oh, Asokore Mampong. Na gane, bismillah.
Sannunku da aiki. Daga Asokore, Asokore Zango.
Na'am, bismillah.
Sannunku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah ya taimaka.
Zanaya, ba ki rage TV kin nan kadan.
Sannunku da aikin lada, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ba ku lada.
Amin, amin.
Topic da muke yi na daukakkiya dai, Allah ya raba kullum musulmi duka da daukakkiya.
Amin.
Allah ya raba mu da daukakkiya da daurarkiya duka, mugun ji mugun gani duka, Allah ya kiyaye mu da shi.
Amin, amin.
Wani daukakkiya aka yi maka, wallahi sai gobe ga Allah.
Na'am.
Wallahi. Saboda shi Allah ya ba ku lada.
Amin, amin.
Na gode.
Godiya muke.
Malama Hafsa.
Tana amsawa.
Na ansawa sanaya.
Mahmud, bari mu yi magana da shi wanda ya ce yana aiki ƙarƙashin 'yan sanda. Abinda muke son ka sani, police administration akwai na gaba da gaban shi. In ka gane cewa halin da ake cikin nan, kana son ka yi gyara hakki na musulunci, ka yi ƙoƙari ka gan superior officer. Domin abinda nake son ka sani, constable ne in shi ya yi laifi, akwai lance corporal wanda yake gaban shi. Lance corporal kuma akwai corporal gaban shi. Corporal kuma akwai sergeant gaban shi. Sergeant kuma akwai inspector gaban shi. Inspector kuma akwai chief inspector gaban shi. Sa'an nan chief inspector akwai ASP gaban shi. ASP kuma akwai DSP gaban shi. DSP kuma akwai Supo gaban shi. Supo kuma akwai chief Supo gaban shi. Chief Supo kuma akwai ACP gaban shi. ACP kuma akwai deputy commissioner gaban shi, shine DCOP. Sa'annan DCOP akwai COP, Commissioner of Police gaban shi. Sannan Commissioner of Police kuma akwai IGP gaban shi. Tsarin police haka yake. So shi in da ka yi da kanka adalci, in shi yana inspector ne, ka yi ƙoƙari ka gan station officer wanda yake shine chief inspector, ka kai halin shi. Ba ka yi boyo ba ne, ka yi baci ba ne, ka yi yaki ne da harshenka a sake bincika saboda a gan gaskiyan. Kar ka ƙyale wai domin kai musulmi ne. Yi ƙoƙari ka bi hanyar da da ka cece shi wanda yake so a dora mishi daukakkiya. A malama, magananki na ƙarshe da yake lokaci na hararan mu.
Ya zama kamar man ra'a minkum falyughayyirhu biyadihi aw bilisanihi aw bi qalbihi.
Haka ne.
Wato mutum ya cire abin ya kiyaye da hannu ko da baki, in ya kai inda ya kai to ya ƙi abin daga zuciyar shi.
Na'am.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin.
To alhamdulillah, game da maganan dai da aka yi na batun ɗaukakiya, kamar yadda jama'a ke addu'a, Allah kiyaye kowa da ɗaukakiya, ya kiyaye mu da shiga abin da yake zai kai mu a kame mu a kulle. Sa'an nan kuma ya kamata mu sa hankali cikin rayuwar da muke yi. In ka ki ɗan uwanka ka aza mai ɗaukakiya nan, ka ci nasara bisa kan shi, ka samu galaba, to ka yi ƙoƙari, babban sarkin na jiran mu da kai duka baki ɗaya. In muka je gaban sarkin ya yi hukunci bisa kan abin da ka aikata. Yasa jama'a muna fatan mu yi gaskiya cikin rayuwarmu, mu yi adalci cikin rayuwarmu, kar mu bari ƙiyayya da hasada da munafunci ya lulluɓe mu har muna ganin gaskiya muna dannewa, muna cin zaluncin 'yan uwanmu. Allah ya sa mu dace. A taƙaice nawa zancen kenan.
Wai a shekara yi ko oho Enterprise. Wai laifin daɗi karewa, wanga dama za mu doki cameraman na Isaac yi maka godiya na musamman, da Ridwan kuma har wa yau cameraman, godiya na musamman. Producer wanga show Mahmud, Allah ya saka maka da alheri, tare da 'yan uwayenka da ke Farai da kuma na Accra. A waye gari general manager mu JM, duk inda yake Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Muhammad da kake cikin engine room, kai ma Allah ya saka maka da alheri, da dukkan ma'aikata na wannan gida mai albarka, da waɗanda suka kalle mu, suka yi kira, suka ba mu shawara, muka ci amfanin juna. Godiya na musamman zuwa ga wannan mai gida namu Alhaji Hamza. Sako ya kai gare ni wai wasu Dagombawa wai ni she sun buga ni. To, ya yi wuya, domin ni ina bakin Dagomba 1000. Dagomba ko an gama na Tamale, na Yendi, na Bimbilla, na Savelugu, duka ni ba su iya ni. Duka yarana ne. Balle sarkin Dagombawa Accra. Small boy na kenan.
Sai shi zo ka gabana ka gani, na gwada maka kaman Bamoshi da wuka yake tafiya. A madadin abokan arziki, nan da mu dasa aya, za a sake nanata wanga shiri ranar Talata da safe da kuma Laruba da yamma misalin karfe 6:30. Allah ya taimaki masu taimako addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Sannu